Yanzu akwai wani abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikin mu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da ba su ɗora ma Nijar ba, ba azabtarwar da ba su yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba. Su fita su bar ƙasar. Za su iya rainon ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti. Wai Faransa ka san abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka tsaya, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintaining ɗin shi. Wani rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin tunani ne yake samun waɗannan shugabanninmu? In kai magana mutane sai su ga a'a, ai da ka yi shiru, ai wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da muka ga zai cuci al'ummanmu sai mun yi magana. Domin Allah ya ce inna Allah ya'izukum bihi, ko Allah na muku wa'azi da shi ne, inna Allah kana sami'an basira. Kuma wannan abin da ma mu mun sani, ko wannan abin da ake ta magana na kan
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau thulatha, yau mardici, ranar Talata, a 26 ga wata na shidda na musulunci, Jumada Akhir, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 16 ga wata na 12, le 16 douzième mois, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo tare da ni da kunne na basira. Wannan bawa Allah, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Irin danniya wadda ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar, ta yunƙurin mamaye wa dukkan wani amfani da arziki na ci gaban ƙasar Nijar. To yanzu irin shi ne Bola Tinubu ya jawo Faransa yana ƙoƙarin muƙa mata irin waɗannan abubuwa na ci gaba da arzikin ƙasa kamar yadda suka yi zamani a ƙasarmu ta Nijar. Shi yasa muka ce muku, ko da wani lokaci 'yan uwa Najeriya 'yan uwanmu ne na jini, 'yan uwanmu ne na addini, akwai alaƙa ta kasuwanci tsakaninmu da su, akwai ukhuwatul Islam, ga alaƙa ta auratayya an shiga cikin juna. Muna da mutane a can Najeriya, an aura an tahi da su, su ma suna da mutane a nan Nijar, mun auro mun taho da su an yi zuri'a. To waɗanda dama suke ƙoƙarin kawo wa matsala a cikin wannan al'amari su ne jagororinku. Shi yasa dole sai kun tashi tsaye haiƙan, ku ci gaba da yin addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tsare ku daga makircin waɗannan jagorori naku, waɗanda ko da wani lokaci suke so su maishe ku wato bayan Turawa, ƙasa ta kasance cikin rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ta yadda su za su ci gaba da mulkinsu, suna morata arzikin ƙasa da su da 'ya'yansu da jikokinsu. Amma tsakanin Nijar da Najeriya ba wanda ya isa ya raba mu ya ce ba 'yan uwa na ba. Da haka al'umman Nijar, al'umman Najeriya, duk ku bartar da jijiyojin wuya. Babu wata tsama tsakanin al'ummomin. Problème kin yana tsakanin Nijar na da shugabannin Najeriya. Saboda babu yanda za a yi ka kori maƙiyi bayan ya gama zaluntarka, ya ƙare maka danniya, Allah ya kawo maka wanda ya cece ka, ya nuna maka 'yanci. Sai wani mutum da an maƙocinka sai ya zo ya jawo shi ya ce abokin zama ne na, ya ba shi goyon baya 100 bisa 100. Sa'an nan sai ya ce kuma a taho maƙotaka ta ci gaba da zama. Wallahi ba ta ci gaba da zama. Allah, ba ta ci gaba da zama. Ta haka mu haɗin mu da shugabanninku na, ba da ku ba 'yan Najeriya. Saboda mu mun san da cewa duk irin abubuwan da ake so a gani sun faru a ƙasashenmu na AES, Nijar, Burkina, Mali, da yawa daga cikin mafi rinjayen 'yan Najeriya ba su gurin haka nan. Ko yaƙi da ECOWAS ta so ta kawo a Nijar, da yawa mun gani ba su so ba, kuma su yi ta lalakon addu'o'i ga duk wanda ya ce zai haka. Saboda haka babu tsama tsakanin al'ummomin, tsama tana tsakanin shugabannin da ƙasashenmu. Suna ke ƙoƙarin ɗaure musu gindi domin a zo a ci gaba da zaluntar mu, kamar yadda kuka ga yanzu an fara. In ba ku tashi tsaye ba tsayin daka, to kunne na jakkai na baya. Kun ji dai harajin ƙasa da kaza da kaza an tattara an mallaka ma Faransa. Alhamdulillah. Wai yanzu wai shi na Faransa wai ta hito ta yi ma ƙasar duniya sanarwa wai cewa ba za ta ci gaba da ba da kwaroron roba taimako ba ga al'ummar ƙasar Nijar saboda hana yaɗuwar al'umma. To, ai dan suna ba musulmai na ba. San da cewa ita aihuwa ƙaddara ce. Yadda shi wanda ya hau bisa kujerar mulki yake ƙoƙarin cewa ba zai ba da kwaroron roba ba dan dai al'umma ta yi yawa, ƙaddara ce ta Allah ta kai shi bisa wannan kujera. Haka ƙaddara Allah babu abin da ya iya hana ta abku ga dukkan abin da Allah yake muradi. Da haka in dai wannan ne, to alhamdulillah, babu wata matsala. Saboda haka Allah ka taimake mu, Allah ka tsare mu na ƙasashenmu, al'umman musulmi, musamman ma al'umman mu na cikin gida na Nijar. Muna ganin irin namijin ƙoƙari da addu'o'in da kuke yi dare da rana, da alƙunutu alƙunutu da kuke yi, wasu suna yi bayyane, wasu suna yi daga ɓoye. To Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ku ci gaba ku dage. Wannan ita ce hanyar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora mu a kanta, ya ce mu ci gaba da yi musu addu'a. Wannan addu'a tana da muhimmanci a cikin wannan tahiya tamu. Domin la haula lana wala quwwata illa billahi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai Allah. Ba mu dogara da kowa ba sai Allah. Ba mu yarda da kowa ba sai Allah. Kuma tunda muna da Allah, to wallahi tallahi muna da yaƙinin babu wata ƙasa da ta isa ta zaka ta cutar da mu da izinin Allah. Saboda shi Allah nan yana nan, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Sa'annan kuma ƙarawa da ƙarau, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Babu wani lokaci wanda za a cewa shi Allah nan bacci ko angaje ya ɗauke shi, balle a ce za a iya cuta maka lokacin da ya shiga kwana ko ya yi angaje da makamantansu. Allah ba shi wannan, subhanallah. Saboda haka mun gode ma Allah, muna kuma ƙara gode masa da Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Muna ƙara gode masa da ya kuɓutar da waɗannan ƙasashe na AES daga makircin turawan mulkin mallaka, Nijar, Burkina, Mali. Allah ka tsare muna su, Allah ka taimake su, Allah ka kare muna su daga sharrin masu sharri. Shugabannin mu tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare muna shi, Allah ka kiyaye shi gaba gare shi, baya gare shi, dama gare shi, hagu gare shi, sama gare shi, ƙasa gare shi. Allah ka kare muna shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa.
Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya masa. Maƙiyansa jar fata da baƙar fata, Allah ka karya masa. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye, Allah ka karya masa, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka ƙarfafe mu, kuma Allah ka tsare mu daga makircin makirai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Sozawanmu, jandarmominmu, polisanmu, gardodinmu, duwane ɗinmu, eaux et forêts ɗinmu da suke tsaye tsayin daka birni da ƙauye, bakin bododi, suna ƙoƙarin kare rayuka al'umma. Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Duk inda kuma maƙiya suka ɓuya, Allah ka bayyanar da su. Duk abin da suka ɓoye, suka kitsa, suka ɓoye, suka bisine na makirci, to Allah ka tona shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wayanda suka rasa rayukansu daga ciki, Allah ka gafarta masu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ku saurari wannan audio kin, in ya so daga baya sai mu je mu yi fasan baki a bisa kan shi wannan audio kin.
Wa barakatuhu. Wannan wata muhimmiyar sanarwa ce. Wannan wata muhimmiyar sanarwa ce gagaruma wacce ya kamata kowane ɗan Najeriya ya san da ita don ya san halin da muke ciki da kuma masifar da za mu faɗa. A ranar 11 ga watan Disamba nan ta shekara ta 2025, jaridar Punch ta Najeriya ta ɗora wani rahoto inda take cewa FIRS French Agency collaborate on digital tax reform. Hukumar wato Federal Inland Revenue Services ta Najeriya, kamar hukumar wato tattara haraji na cikin ƙasa na Najeriya, ta yi haɗin gwiwa. FIRS French Agency collaborate on digital tax reform. Hukumar wato Federal Inland Revenue Services ta Najeriya, kamar hukumar wato tattara haraji na cikin ƙasa na Najeriya, ta yi haɗin gwiwa da hukumar tattara haraji ta ƙasar Faransa a sabon tsarin da ko a sabon doka da fasalin da aka yi wa sabon tsarin Najeriya, sabon tsarin haraji ko karɓar haraji na Najeriya. A wannan hukuma ta haɗa hannu, ta yi collaboration da wata hukuma takwararta, wato ta hukumar sarrafa haraji ta ƙasashen wato ƙasar Faransa.
To masha Allah,